Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan muku highlighting yadda za ku samu free $3 akan Airtm application ba tare da wani issue ba. So abu na farko dai, kana buƙatan ₦22,000 a kuɗin Najeriya wanda za ka sai dollar. Sannan a take za ka cire kuɗinka, ba wai za ka bar shi bane ya jima, a take za ka cire kuɗinka. So in kana WhatsApp ne ko Facebook ko kuma Telegram, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon. Ga wanda suke YouTube, ku duba description da kuma comment, na ajiye link na wannan bidiyon. So abin da za ka yi farko, bayan ka danna link ɗin ko kuma ka yi copy, ka zo ka yi copy, ka zo ka yi pasting a cikin browser. So za ka danna create an account, nan zai ce ma ka zaɓi country. So nan za ka zaɓa in kai ɗan Najeriya ne ka zaɓa, in kai ɗan Kamaru ne ko Ghana ko Chad sai ka zaɓa ƙasanka. To ni ɗan Najeriya ne, zan hitting Nigeria. Sannan a nan ɗin za ka hitting personal account, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai baka option ka zaɓa da Google ko Facebook ko kuma Apple. To sai ka danna sign up with my email account, sai ka danna sign up with email. Za su ce ka sa email address naka a nan ɗin, za su ce ka sa password. Sannan a ganin abin da suke buƙata, akwai number a cikin password ɗin abin da suke buƙata, akwai letter, akwai special characters. Sannan in ka taɓa password ɗin gaba ɗaya su zama sun kai guda takwas. Nan za ka yi confirming password, nan za ka sa first name, nan za ka sa last name. Sannan ka tabbata wannan sunan naka yayi tallying da sunan da ke cikin ID card naka. Anan za ka solving captcha, sai ka hitting create an account. Bayan ka gama creating account successfully, zai ce ka zaɓi investment opportunity, kawai ka zaɓi investment. Sannan za ka sa phone number, za su tura ma OTP, sai ka zaɓi WhatsApp option, za su tura ma ta WhatsApp, sai ka zo ka yi linking. So daga nan sai ka koma Google Play Store. Wannan shine Play Store ga wanda suke amfani da Android. Wanda suke amfani da iPhone, ku je App Store, sai ku ɗauko wannan application ɗin Airtm. Gashi nan, bari in shiga cikin Play Store sai in yi searching saboda ku gani da ɗinku Airtm. So wannan shine za ka yi installing. In kai installing nasa, za ka yi amfani da the same information wanda kai amfani da shi kai sign up, wato kai registration, sai kai login, zai kawo ka cikin application ɗin. So in kai login, shine yadda dashboard na Airtm yake. So abin da za ka yi, kamar yadda na faɗa muku, za ka yi deposit na $15.5, $15. So abin da za ka yi na farko, za ka je Binance, wato za ka je ka yi P2P a Bybit ko kuma MEXC ko Bitget na $15.5, shine 22K. Sai ka turo kuɗin zuwa Binance sai using BEP20, wato wannan USDT BEP20 shine babu wani charges mai yawa, ko kuma Arbitrum One, duk wanda ka turo normal ne. So yadda za ka yi, ana so ka yi amfani da Airtm naka ka yi deposit na $5 dollar sau uku. Kun ga yanzu na yi adding $5 sau ɗaya, na yi deposit sau biyu, yanzu saura na uku ne ya rage min wanda zai zama $15. Zan invest nasa a take kuma na yi divesting, sannan na cire abuna. So yadda za ka yi, in ka zo nan za ka danna add funds, wato add ɗin nan. To in ka danna add ɗin nan, za ka danna new payment method. In ka danna new payment method a nan ɗin, kawai sai ka danna search, za ka yi searching Binance Pay. Za ka yi searching Binance Pay. Kun gani? Za ku yi searching. To Binance Pay ɗin akwai USDC, akwai BTC, akwai kaza, ga su nan da yawa. To suka zaɓa Binance Pay USDT. To wannan za ka zaɓa. To kana danna Binance Pay USDT, za ka yi deposit ne na USDT, sannan za su sama USDC a cikin wallet naka. So abin da za ka yi, for each transaction za ka danna 5.1 USDT. Shine tun da minimum sun ce 5.07, to kawai sai kana 5.1. Sannan za su ma deposit na 5.03, za su yi charges na 0.07. To so daga nan za ka yi hitting continue. Kana hitting continue, zai baka dama. To a nan configuration zai ce ma za ka iya danna add new configuration, wato shine za ka yi adding. Nan abin da za ka yi adding shine, misali zan sa Arewa Mega Hubs, nan kuma sai ka sa Binance UID. To already na riga na yi adding. Kun ga in na hitting nan, za ka sa UID na Binance naka. In kana so za ka tura min kuɗi kyauta ko wata $20,000 ma, ka tura min ta wannan Binance ID, zan ɗauki, zan karɓe shi ta cikin Binance ɗina. Sannan a nan wannan alias ɗin za ka danna abin da kace so. Ni gashi nawa na yi amfani da Arewa Mega Hubs. To daga nan sai ka hitting continue. Kana hitting continue, automatic za su yi searching, za su haɗa ka da vendor, sai ka danna submit request, wato za su haɗa ka da vendor wanda za ka tura mishi USDT using Binance Pay. Kamar yadda ake P2P haka yake, ya fi P2P ma secure. So a nan ɗin kun ga Airtm is pending, once match funds from your cashiers Airtm balance are held in escrow. Wato suna ma ga abubuwan da zai faru, zai ɗan yi searching alƙalla na minti 1 zuwa minti 2, sometimes ma baya fin 30 seconds. So yana gama searching, za su haɗa ka da cashier wanda za ka tura mishi $5.1. Kun gani, "Good news, we have found a cashier for you." Kun gan shi? So abin da za ka yi shine, kun ga nan Binance Pay ID, sai ka ɗauka nan ɗin, sai kai copy na Binance Pay ID. So kana copy na shi, sai ka je cikin application naka na Binance da ke kan wayarka, wato bayan ka yi funding kenan, za ka je ka cikin Binance account naka, ko in ce Binance app. So kana shigowa, za ka je can fannin asset da ke nan dama. Bari ya gama refresh, duk da kar ku damu da tsayin bidiyon, saboda muna so mu yi abun ne yadda ya kamata. Kun gani asset. To wannan transaction da na yi ɗazu ne, kun ga guda biyu ya completing. To nan asset za ka danna. Ka danna asset danna, sai ka danna no thanks. Dan ɗin za ka danna send. In ka danna send, sai ka danna send to Binance US. Sannan akwai abin da ban faɗa muku ba, in ka yi P2P, kana buƙatar ka yi transfer na asset naka daga fiat account zuwa me? Zuwa spot account. Shine za ka tura shi zuwa Binance. To bayan sai ka danna nan Binance ID, sai ka yi long press a nan ɗin. Za ka yi long press. In ka yi long press, sai ka yi pasting. So kana pasting shine ka yi pasting wannan UID ɗin, sai ka yi hitting continue. So kana danna continue, zai baka dama ka yi submitting a request. Gashi nan, bari ya gama, ku bar shi ya gama refreshing, saboda kun san yanayin network sai a hankali. So ba zan tsayar da bidiyon ba saboda ku ga abin live. To nan ɗin za ka danna gun zero ɗin, za ka hitting sai ka danna 5.1. Ga wanda suke da dola da yawa, ka duba 5.1, kun ga shine abin da za su ɗauka. So sai ka hitting continue. Kana danna continue, zai baka dama kai approving pin naka na Binance Pay. Wanda ba su taɓa amfani da Binance Pay ba, za su ce maka kai creating 6 digit pin wanda ba za ka iya manta shi ba. So gashi nan zan tura, sai in hitting confirm. Kun gane, ina danna confirm shine inda zai kai ni. Za su ɗauka daga either spot ne ko kuma funding account, daga mako ina ne kake da asset a Binance, ba matsala ba ne. So nan ɗin nan zaka sa pin naka. Kana sa pin naka na Binance ID, shikenan transaction zai zama ya yi successful. So bayan ya yi successful, gashi nan a nan ɗin bari ku ga akwai inda ya sa alias nan, kamar yadda na sa Arewa Mega Hub, za ku ga a cikin AirTM. To abin da kuka sa, akwai add alias nan a nan. Akwai add alias, sai ka danna wannan username. To sannan wannan order ID ɗin, bayan ka gama sai kai copy nashi. Kun ga wannan order ID, sai kai copy nashi. Kana copy nashi, sai ka koma cikin AirTM account naka. Kun gani na yi copy, bari in koma cikin AirTM. So kana koma dashboard naka na AirTM, nan confirm reference ID. To wannan order ID ɗin shine za ka yi pasting a matsayin reference ID, sai ka danna continue. So kana danna continue, shikenan wannan ɗin nan za ka ja shi har sai ya dawo kan hoton mutum ɗin nan, za ka ja shi a hakan nan. Wannan hoton dollar, wato ka yi approving na transaction kamar yadda ake na MiniPay. Kun gani, "You have sent the funds, excellent." So kun gani, so within very few minutes zai min approving na transaction ɗina, zai dawo kan balance nawa. To in ka bashi, kun ga kun dan bashi wani minute, gashi nan ya riga da ya dropping. Za ku ga nan completed, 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 gashi nan transaction guda uku. Kun ga already yanzu haka na da 15.09 USDC. To dama 15 USDC suke buƙata. To daga nan sai ka hitting Earn tab. Kana danna Earn ɗin a nan, zaka ga investment ya fito. In baka yi deposit ba, investment ɗin ba za ka ga ya fito ba, sai ka danna start investing. So a nan ɗin kana dannawa "I have read and understand terms", sai ka hitting accept and continue. Kana hitting accept and continue, za su baka dama. Nan sai ka sa me kake so ka yi wannan investing, sai ka danna 15. Za ka iya danna use max nan kawai. Shine 15.09 15, sai ka danna minimum. Dama abin da suke buƙata shine 15. Max gashi 15.09 abin da yake da shi, sai in danna invest. So ina danna invest nan, automatic zai investing. Sannan a take kuma zan yi divesting, direct withdraw funds, sai ka danna go funds, go funds din. So kana bashi wani minute investment naka, bashi minti 1, sai ka je ka yi divesting. So bayan ka bashi at least a minute, sai ka sake danna investment, zaka ga sun ɗauke daga balance naka, amma anan investment gashi nan. To nan ɗin sai ka danna divest ɗin nan ko de-invest, sai ka danna use max nan, sai ka danna use max, sai ka danna de-invest, ko in ce divest ma, gashi nan dai hakan shine. So divest zai ɗan yi scrolling for a while, for very few seconds. Daga nan shikenan balance naka zai wannan USDC naka zai reflecting, sai ka danna go home, direct add funding, sai ka danna home. So kana danna home, in ka ɗan bashi 30 seconds to 1 minute haka, za ka ga ya reflecting, ya dawo kan balance naka. So kun gani, cikin abin da bai fi 1 minute ba, in ka zo home, gashi nan USDC nawa ya reflecting. So a nan nan sai ka cire abinka, ko bashi ne zaka iya yi fa, sai ka danna withdraw. Kana da withdraw, sai ka danna Binance Pay USDC. Kar ka zaɓi USDT saboda akwai charges da yawa.
Sai ka danna Binance Pay USDC ɗin, sai ka danna, sai ka zaɓi no, sai ka danna use max as usual, 15.08 abin da kake da shi. Za ku ga za ku receive at least 14.7. Kun ga sun yi charges na $0.3. Kun ga dai approximately abin da ake charges bai fi $0.5 ba. Kaga dai at the end zaka tsira abin da ya kai da $2.5. Kun ga kusan ₦4,000 kenan a kuɗin Najeriya. So sai ka danna continue. Kana danna continue, na personal, sai ka danna third party account, sai ka danna add new configuration kamar yadda muka yi a baya. Sai ka zaɓi amfani da Binance. So a nan za ka yi hitting nan, za ka sa email naka wanda kake so ka yi amfani da shi, za ka sa first name, last name, sannan za ka sa Binance ID. Wanda ba san ya ake amfani da Binance ID ba, za ka zo cikin Binance. In ka zo cikin Binance, sai ka danna nan. In ka danna nan, gashi left upper quadrant, gashi nan saman nan, kana dannawa zai nuna UID, sai kai copy na shi wannan. Kun gani UID wannan ɗin, sai ka danna, sai ka ɗauki UID naka, sai ka je kai paste na wurin, sai ka danna save. Sannan za ka danna save this configuration for future withdrawal, saboda a gaba sai ne za ka yi amfani da shi. So bayan ka danna pay wannan, ka save kai, zai dawo da kai cikin home page naka, sai ka sake danna withdraw, sai ka sake zaɓen Binance Pay USDC. So a nan ɗin sai ka danna 15.08 kamar yadda muka yi akan wancan, saboda za ka yi converting USDC ne zuwa USDT. Bayan sa kaga sai ka yi hitting continue. Kana danna continue, za su yi adding naka da third party, sai ka zaɓi wannan configuration da aka yi setting nasa. So nan in kuma kuka na ba ku issue, kawai ku yi amfani, kar ku yi amfani da third party. Na manta, it was a mistake. Sai ka zaɓi personal, sai ka danna add new configuration a nan ɗin. To abin da za ka yi adding iya username ne da kuma Binance ID, shine kawai abin da za ka yi adding, ba ruwanka da wancan. Wancan in third party, in kana amfani da account ɗin wani ne. To shikenan, za ka danna kan details naka da ka sa, sai ka hitting continue. Kana danna continue, za su yi adding naka, za su yi connecting naka da merchant kamar yadda muka yi amfani da shi wajen deposit. Kun ga 14.7 USDC shine abin da zaka, sai ka danna submit request. So kana danna submit request, shikenan, za su yi matching naka automatically da vendor, ko in ce merchant, wanda zai tura ma kuma kai masa releasing kamar yadda muke yin P2P. To kun gani, within one minute ya riga da har ya yi accepting. "Your peer has confirmed that 14.7 USDC has been sent", wato ya tura min kenan. So ba ka danna continue ba, sai ka koma cikin Binance naka. In ka zo Binance, sai ka zo funding account ko spot, sai ka duba, gashi kun ga USDC 14.7, gashi ya riga da ya turo, sai in je in masa releasing. So nan gun trade shi za ku danna. Ko danna gun trade, sai ku zaɓi USDT/USDC. Kar ku zaɓi da tsayin bidiyon. USDT/USDC. USDC. Sai ku danna USDC, kun ga USDC/USDT. To tunda ba buy zamu yi ba, sai ka danna sell. Sannan kuma za ka yi transfer ne, kun gani sell, sai ka danna nan nan. Za ka yi sell, sai ka danna sell USDC for USDT, sai ka danna, sai ka ga buy, shi kenan. Zai dawo, sai ka je ka yi withdrawal abunka. So daga nan kuma sai ka dawo gun Airtm, wato daga Binance za ka tura zuwa Bybit, Bitget, duk inda kake so. In ka dama ma ka yi convert zuwa USDT. So a nan ɗin sai ka danna continue. Kana danna continue, sai ka danna wannan arrow ɗin, wato cewa ka yi receiving. So kana dannawa, shi kenan, you are good to go. Kun gani? Ehen, good. The transaction has been completed successful. Sai ka danna, sai ka dawo ba, sai ka hitting go home. So kana dannawa, within abin da bai wuce kwana 3 ba. Sometimes baya wuce 24 hours ma zaka ga sun tura maka a cikin wallet naka. Sometimes kuma yana kaiwa kwana 3 haka. Sannan kuma in kana so ka yi inviting wani domin shi ma ya samu kuma kai ma ka samu, zaka danna in. Ba za ka taɓa yin inviting ba. Kar ku je ku yi irin na crack. Akwai wanda a crack ba su je sun yi transaction ba, suka je suka yi inviting mutane. In ba ka yi wannan transaction ɗin ba, suka je ba su yi transaction ba, suka je suka yi inviting, suka ƙare in losses. So wannan karan na ƙara faɗa muku, wancan karan ma na faɗa muku. So in kai scrolling all the way down, ga nan invite friends nan, kana danna invite friends, kun ga link naku /ArewaMegaHubs. So sai ka copy link naka, za ka yi copy ka je ka paste. In kuma kana so su baka unique link ne, sai ka danna menu. Kana danna menu ɗin nan, sai ka danna settings. Kana danna settings, akwai gun da zai baka dama ka yi editing na wannan username naka. In ka edit na, yauwa, gashi nan, nan zaka danna. Kana danna menu, sai ka danna kan sunan naka nan, Muhammad Gida da Abdullahi, that's my full name. Sai ka danna nan username naka, sai ka danna kai, sai ka edit na shi kenan, you are good to go. So within 3 days zaka ga sun ma adding funds naka, sannan duk wanda kai inviting shi ma za su bashi. Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu nasara. Wanda suke YouTube, in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku dage ku mana comment, ku yi subscribe, ku yi like, ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi share wa friends naku. Allah ya ba mu nasara.